'Yar karuwa, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Da jaraba da takura na ACM har ta yi sati guda mai kyau tana period nata. Kullum yana nan manne da ita. Ba ta so, ba ta so. Amma hakan ba zai hana sayan abin da yake so ba. Ita kuma Banafsha, duk da tsoron da take, har yanzu bakin nata bai gama mutuwa ba. Sannan gefe guda Momsi na bata abubuwan da ko kana al'ada zaka iya aiki da su na gyara. Ranar da ta gama ma Momsi ta haɗa mata abin yin sitz bath ta yi. A ranar da ta gama period, a ranar kiran ujila ya same sa. Haka ya tattara ya tafi, kuma zai yi sati 2 a can. Banafsha ma bata san da tafiyan ba. Sai kawai ta ga bata gansa ba. Amma ita kam ma abin daɗi ya mata, ko ba komai ta huta. ACM kiran Momsi yayi, wai ta tura wa wifinsa waya ya ji ya take. Momsi ta ce masa ai daman jira take ya mata magana. Da ta ce za ta basa kuɗi ya saya wayan ya kai mata, amma ya ce zai saya ya bata. Ya share maganan, ai bai ji magananta ba. Don haka idan yana son jin muryanta ya saya mata waya. Ita dai ba da wayanta za a yi waya ba. ACM ya yi magiyan ya gaji. Amma Momsi ta shafa wa idanuwanta toka. Ta ce sam ba za ta bayar ba. Kuma ya yi ya dawo ya tattara matarsa su tafi gidansu. Ƙarshe ma kashe wayanta ta yi. Haka ACM ya yi sati 3, wanda lokacin kuma ya yi daidai da lokacin yaye su ta ɓangaren Tahfiz, sai tafiya ake yi. Banafsha wayan Momsi ta amsa, ta kira Mami ta mata magana. Mami ta ce ita ba ruwanta yanzu, sai abin da mijinta ya ce, shi ke da iko da ita, ba su ba yanzu. Banafsha kaman za ta hiɗiye zuciya. Shi ya je ya yi zamansa, sannan ita ya ƙyale ta haka. Bata san ma a ranar yana hanya ba. ACM kiran Momsi ya yi, ya sanar mata yana dawowa. Su Ramla su raka Banafsha gidansa. Momsi ta ce bai isa ba, ya zo da kansa ya ɗauke ta. ACM a shiryensa ya dawo. Ya san ta gama abin da take yi. Don shi daman ba haka ya so ba. Ya so tun ranar Friday ya cika mata aiki. Yana dawowa ya fara bin gidansa ya yi wanka, ya shirya komai da komai. Gidan ma ya saka mai aikinsa ya gyara ko'ina tsaf. Duk da daman ana gyarawa. Sai da ya aika aka sayo masa kaza da abin sha. Abubuwan motsa baki dai, ya ijiye komai. Har ta darduma sai da ya shimfiɗa. Sannan ya fice a gidan. Direba ya ja shi sai gidan General. Banafsha kuma a ɓangarenta, ranar tun da safe Momsi ke mata shiri na daban. Har yamma ta yi, sannan ta bata wasu kaya na alfarma ta saka. Ta turare ta da turaruka, ta bata wasu abubuwan ta sha a take. Sannan ta zauna tana mata nasiha da dai dabarun zama da miji, da kula da shi, yanda zaki zama gimbiya a wajensa. Momsi ta ce, Fadima, haƙuri a farko, a tsakiya da kuma ƙarshe. Wannan shine babban mataki na nasara a rayuwa da kuma zaman gidan miji. Dan namiji duk yanda ya kai da son ki, to wata rana sai a hankali. Maza wasu halittu ne da idan ka gane musu, to dole duniya gaba ɗaya su taru a kanka su ce asirce mijin ka yi. Amma idan baka fahimce su ba, to yau za a ji ku, gobe za a ji ku. Sannan ki zama macen rufin asiri. Ki zama mai rufa wa mijinki asiri. Sirrinku naku ne, ke da mijinki. Maganan shimfiɗa, kada ki zama mai gazawa. Sai maganan wayan miji, na kwaɓe ki da shi Fadima. Domin a zamanin yau, Kashi 50% tawayan miji ke jawo matsala wa ma'aurata, musamman sabbin ma'aurata. Sai ki ga aure ko shekara bai rufa ba an fara samun damuwa. Ko me miji zai yi tsakaninki da shi, addu'a. Idan kuma kin ga mai fahimta ne, to sai ki zaunar da shi ki faɗa masa gaskiya. Don wani mijin faɗa masa gaskiya ma tashin hankali ke kawowa. Sannan ki san yanayin yacce za ki dinga yi wa mijinki magana. Sosai Mamsi ta yi wa Banafsha faɗa da nasiha mai ratsa jiki, wanda muddin dai ta ɗauka ta yi amfani da shi, to ta samu makullin garƙame Bunaid. Domin shi mutum ne mai sauƙin kai, kuma ita ma Banafshan ta shaida hakan. Domin da wani mijin ne ba zai lamunci abin da take yi wa Bunaid ba. Sai bayan magarib ACM ya zo, ya samu Banafsha a kimtse. Mamsi ta masa faɗa shi ma don amana aka basa. Ya tabbatar mata insha Allah lafiya za su zauna. Hannun Banafsha ya riƙe suka fito. Kanta a ƙasa. Ita fa duk faɗan da ake mata ba ta jin yin kuka, ba ta san don me ba. Suna isa wajen motan shi, da kansa ya buɗe mata ya shiga ya kulle. Sannan shi ma ya zagaya ya shiga nasa mazaunin. Suna zama direba ya ja mota suka yi gaba. Banafsha kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. ACM hannun shi ya kai kan nata ya riƙe. Cikin raɗa ya ce, "Fatan kin shirya amsan cikin nawa." Ɗagowa ta yi ta kalle sa. Kawai ta yi shiru, bata ce komai ba. Shi kuma ganin hakan ya matso kusa da ita. Banafsha saurin rufe idanuwanta ta yi, tana jiran jin abin da zai yi. Ta san halinsa da taɓe-taɓe. Yanda ta yi tsammani kuwa hakan ya yi. Don hannunsa ya ɗaura a cikinta yana mata magana ƙasa-ƙasa. Suna isa gida, ya fito ya buɗe mata mota. Sannan ya umarce ta da yin addu'a. Haka ta yi ta fito. Nan ma hannunta ya riƙe, ya anshi abin hannunta, ya riƙe suka shiga ciki. Nan ma sai da ya sanya ta ta yi addu'a. Direct ɗaki ya wuce da ita. Suna shiga ya cire mata mayafin ya zaunar da ita. Abin motsa bakin ya kawo gabanta. Zama ya yi ya ɗauka nama ya nufi bakinta da shi. Amma ta ƙi amsa. Don ita lamarinsa yanzu tsoro yake bata. Wannan abin da yake yi duk don ya samu ya biya buƙatansa ne. Ita kuma a tsorace take ma. ACM sai da ya ɗura mata yana faɗin, "Idan ba ƙoshi aka yi ba, abin ba a jin daɗin yin sa yanda ya kamata. Don haka ba za ki mini asaran jin daɗi ba." Harara Banafsha ta zabga masa har ya gama ci. Ya ce ta je ta watsa ruwa ta ɗauro alwala yana jiranta. Miƙewa ta yi ta shige toilet. Shi kuma ya fice a ɗakin. Ya je wani ɗaki ya yi duk shirinsa ya dawo. Lokacin da ya dawo ya same ta zaune a kan sallaya. Murmushi ya sakar mata kawai ya ja su suka yi nafila. Addu'a sosai ya musu. Banafsha kusan suman tsaye ta yi, jin ƙira'ansa da addu'o'in da yake jerowa. A zuciyanta take faɗin, wato wannan ma yana da karatun addini sosai. Ko da yake Majida ta faɗa mata, shi ke koyar da su Suhaila ma. Sai da ya mata tambayoyi ta ba su amsa yanda ya dace. Sannan ta miƙe ta zauna bakin gado. Shi ya naɗa dardumar, ya rage musu hasken ɗakin, ya wuce. Miƙar da ita ya yi, ya yaye mata mayafin tare da cire mata dogon rigar. Ya rage daga ita sai pant da bra. Rungume ta yayi tsam a ƙirjinsa tare da faɗin, "Wifey, please ki bar hankalinki nan mu zauna lafiya, saboda ina son ki." A haka dai har Bunaid ya samu biyan buƙatarsa, sannan ya rungume ta a jikinsa yana fitar da wani irin nishaɗi Na numfashi. Ya ɗau kusan mintuna 5 sannan ya zare jikinsa a hankali. Wani irin zazzafan hawaye ne ya zubo mata. Ta ce, "Shiga azaba, fita bala'i. A haka ma ke rungumar ACM rungume ta yi kawai, ya kasa magana domin har yanzu bai ji ya dawo hayyacinsa daga duniyar da ya ba. Bubbuga bayanta kawai yake alamar rauraye. Tun ba na ƙuni har ta gaji ta yi shiru. Ita ma sai ta fara kuka kaɗan kaɗan. ACM kamar wanda ya sha ya bugu ya ce, "Please wifey, ya isa. Ki yi haƙuri." Har barci ya ɗau Banafsha tana jero ajiyan zuciya. Shi ma baccin ya fara ɗaukansa. Sannan ya farka tare da zare ta a jikinsa ya miƙe. Hasken ɗakin ya kunna tare da tsayawa ƙare mata kallo. Ajiyan zuciya ya sauke tare da lumshe ido, a fili ya furta, "Alhamdulillah. Allah ya bani abin da na roƙa. Allah ya baiwa mutane haƙuri. Domin yanzu sai yanda aka yi da ni. Wannan wajen da na shiga wuta gare sa, ba iya ɗumi ba." Hamdala ya yi da ya ga babu jini. Sai dai kawai wurin da ya yi ja alamun ya sha caji. Sannan ya wuce toilet. Watsa ruwa ya yi tare da tsarkake jikinsa. Ya kuma haɗa mata ruwan gashi. Sai ya koma ya ɗauko ta. Banafsha na baccinta na wahala. Sai kawai jin kanta ta yi tsundum a cikin ruwan zafi. Buɗe ido ta yi tare da zabura za ta tashi. Amma ya mayar da ita ya danne ta. Ya ce, "Wifey, ki nutsu. Idan ba haka ba, za ki ji zafin na anjima ko na safe." Bata gane me yake nufi ba. Tana yarfa hannu ta tsaya dai. Ya gasa ta iya son ransa har tana jin kamar ruwan zafin yana ƙona ta. Sai da ta gasu sannan ya saka ta yi wankan tsarki. Ya fice ya sauya musu bedsheet. Duk da wannan bai wani ɓaci sosai ba. Sannan ya koma ya ɗauko ta. Dire ta yayi a kan gadon. Zai kwanta ta ce yunwa. Dan dolen sai ya je ya kawo mata shayi, tunda shi ya yi aika-aikan. Yana faɗin, "Ai na zama raƙumi da akala wifey. Sai yanda kika yi da ni." Banafsha harara ta zabga masa. Ta amshi tea ɗin ta sha abinta. Sai lokacin ta ji daidai. Suna gama komai suka kwanta. Tana manne a jikinsa, shi kuma yana kan wasa da albarkatun ƙirjinta. Har bacci ya yi gaba da su dukansu. Papi bayan an gama biki ya koma gida. Mami kuma na can Sokoto. Sati ɗaya, biyu, uku. Ran nan yana zaune a falon gidan yana aikinsa. Don gama wayan su kenan da Mami. Yana aiki yana murmushi. Kaman daga sama sai ganin mutum yayi a cikin falon. Da mamaki ya ɗago yana ƙare mata kallo. "Sa'adatu," abin da ya faɗa kenan. Yana bin Mom da wani irin kallo. Mom ko a jikinta. Ta juya za ta wuce sashenta. Dakatar da ita Fafi yayi ya ce, "Faɗa mini daga inda kike, ko kuma ki fice mini a gida. Ni ba shashasha ba ne. Abin naki ya isa haka." Mom juyowa ta yi tare da ƙarewa Alhaji kallo ta ce, "Ba inda zan je. Bayani kuma ba zan maka ba. Domin ni ba gantalalliyar karuwa ba ce irin matarka. Na san me nake yi, kuma kai ma shaida ne. Ko mai nake ina kiyayewa kaucewa abin da Allah ya hana. Don haka baka isa don ka auro karuwa ka ce za ka ɗaga ni akan yarana ba." Alhaji ya ce, "Da kina kiyayewa, da ba za ki fice ki yi tafiyanki babu izini na ba. Yau wata guda cir, don kawai na yi aure?" Taɓa baki kawai Mom ta yi, ta wuce sashenta. Suna zaune, bata shiga harkan Alhaji ba, shi ma baya shiga harkanta. Don ta ce ba za ta faɗa masa daga ina take ba. Shi kuma ya ce idan bata faɗa masa ba, ba zai kula ta ba. Suna zaune haka har sati guda cif ya cika. Washe gari sai ga Mami tare da Majida. Majida na jin muryar Mom, ai da gudu ta yi wajenta.
Tana faɗin, "Mom, sannu da dawowa. Mom, ina kika je? Mun yi kewanki." Wani kallo Mom ta yi wa Majida. Ta ce, "Daga ina kike?" Ba tare da damuwan komai ba, Majida ta zazzaga wa Mom, ai Sokoto suka je. Kuma har an yi auren Yaya ACM da Banafsha a can. Yanzu haka ma suna Abuja abinsu. Mom da mamaki ta tambayi, "Wani ACM ɗin?" Majida ta tabbatar mata da Bunait take nufi. Ta kuma tambaya, wace ce Fadima kuma? Nan ma ta faɗa mata yarinyar Mami ce. Kuma Affa General ne babanta. Wani irin ashar Momi ta saka, tare da miƙewa tsaye tana faɗin, "Ba a isa ba a auri uwa sannan a saka ɗanta ya auri 'ya? To ba da ita ba, kishi da karuwa da kuma surukanci da 'yar karuwa." Zama ta yi tana masifan Allah ya kawo Alhaji lafiya. Sai ta ji dalili. Idan ma ya tsaya mata wani shirme, har Lagos ɗin za ta je, sai Bunat ya saki Banafsha, bai isa ba. A satin da su Umaima suka koma, a wannan weekend ɗin Danish ya zo. Don tare da shi aka yi batun auren su Umaima. Bayan Abba ya masa faɗa sosai, haka ma babban yaya. Ya Danish haƙuri ya ba su, ya kuma je har prison wajen Umma. Allah ya taimake shi lokacin ziyara ne, don haka sun yi magana da ita. Ya roƙi ta yafe masa na rashin zuwan da baya yi. Umma faɗa ta masa sosai akan idan Banafsha matarsa ce zai aure ta, amma ya daina saka damuwa a ransa. Haka har ya rame ya yi baƙi. Sosai ta masa faɗa, uwa uwa ce. A ranar Danish ya yi duk abin da ya kamata. Aka canza wa Umma site, aka kai ta VIP sashin masu kuɗi. A wajen ba wani wahala sosai. Kuɗinka jin daɗinka. Idan ka so ma, har da mai maka aiki za ka ɗauka, kana biyansa. Ya Danish ba ƙaramin kuɗi ya kashe ba, ya kuma bai wa Umma wasu. Sannan da lokaci ya cika ya yi tafiyansa. Gaba ɗaya shi abin biyu suka taran masa. Ga rashin Banafsha, ga halin da ya yi silar jefa ummansa a ciki. Ɗaurin rai da rai. Idan ba sa'a aka yi Allah ya sako ka cikin waɗanda gwamnati ke yafe musu ba, duk sauyin mulki ko kuma wani abun ba, to fa babu dabaran da za a yi ka fita, sai dai idan wani gaskiyan aka gano a kan shari'arka. To, Umma kuma ba wata ɓoyayyiyar gaskiya, sai dai a ce Allah ya kawo mafita kawai. Ya Danish zama suka yi da Abba da babban yaya a kan batun auren Umaima da kuma ya Faruk. Sun tattauna, sannan Abba ke labarta wa ya Danish abin da ya faru na fasa auren Banafsha da aka yi. Sannan kuma yanzu komawanta Kano ta yi wani auren da ɗan yayan babanta. Ya Danish murna ya koma ciki. Kawai haƙura ya yi da Banafsha ya cire ta a rai. Ya tabbatar wa Abba in Allah ya yarda shi ma zai kawo mata. Ita kuma Banafsha Allah ya ba su zaman lafiya. Sosai Abba ya ji daɗi yacce ya Danish ya amshi al'amarin. Abba bai san cikin zuciyar ya Danish addu'a yake, Allah ya sa auren Banafsha ya mutu, mijin ya sake ta shi ya aure ta, ko kuwa mijin ya mutu shi ya aure ta. Abba ganin shirin na 'yan uwan Malam Abu ya yi yawa, kunya ta hana su zuwa ɗaukan kaya. Sai ya sa kaya a Napep ya tura musu abinsu. An maida kayan lokacin Malam Abu na gida. Hatta da saƙon da Abba ya ba su na yanzu Fadima ta yi aure, ta samu wanda ya fi ɗansu, ga kayansu nan. Duk Malam Abu ya ji saƙon. Wani irin abu ne ya soke shi a rai, wanda ya sanya shi tuno da yacce ya kalli Fadima a ƙirjin wani. Ƙarshe tashi ya yi ya bar gidan. Ummi da Abbi duk abin bai musu daɗi ba, amma ba yanda aka iya da ƙaddaran Ubangiji.
Umaima haka take zuwa college ita ɗaya. Test da sauransu, su attendance da assignment duk tana yi wa Banafsha. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.